Assalamu alaikum wa rahmatullah. To kamar da yadda na alkawarin cewa yau zan faɗi ragowar mutanen da suka sami kyaututtukan mu, ga su kamar haka zan ɗora. Da akwai team ɗin Saudat Nijar, wadda aka fi sani da Saudat Abubakar, akwai team ɗin Sadiya Yarima, akwai team ɗin Maryam Magashi, akwai team ɗin Zainab Ɗahiru, wato da Baba Ɗahiru Family, akwai Nasiru Gizaki, sai kuma a ƙarshe akwai Hadiza Jibrila Gabon. A haka wannan Hadiza Jibrilan take da farin jini? Ai jiya na ga ikon Allah. Wato tun daga cikin ofis ina aka fara cewa ban ji sunan Hadiza Jibrila Gabon ba. Na je na leƙa comment na ga yu 'yan team Hadiza Jibrila Gabon. Sannu kin ji DJ. To, ga duk waɗanda suka ji sunayensu, da Allah muna so ku aje mana nambar wayar ku ko nambar wayar wanda zai wakilce ku don ya samu ya karɓar muku kyautar ku. Mu dai muna Kano. So idan kun aje mana lambar wayar shi za mu tuntuɓe shi, ko kuma in taku lambar wayar ce kai tsaye za mu tuntuɓe ku, sai mu ji ina za a aiko muku da kayan, ko kuma in ku ne za ku zo ku karɓa da kanku. Wannan dai ɓangaren iyaka 'yan comment ne, kuma kamar yadda na gaya muku kowa ya cancanci wannan kyauta, sai dai kun san abin ba zai yi lokaci ɗaya ba, a dai bi mu sannu a hankali. Yau idan muka yi da wasu, gobe kuma za mu iya duba wasu. Don tafiyar tana da nisa, idan Allah ya ba mu tsawon rai za a yi abubuwa da dama. Ku dai ku bi ni sannu a hankali. Na gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fahad, kashi na 17. Me kike siyarwa? Allah ya sa na ci ne. Matar ta katse mata tunani. Kwaɗon zogale, sai na dankalin Hausa, amma dai duka sun ƙare. Ayya, sai yaushe kuma? Gobe. To ki fara kawo mana, ki kai mana healthcare center. Da ɗanyin shiru, clinic ɗinku, ki iske mu a can. Sai ta gyaɗa kai, kamar ta sake kallon ɗan gayen nan dai ta daure ta tafi. Kuma sai ta ji kamar kallon ta yake. Ta dai yi murmushi a ranta tare da zulumin goben. Fatanta kuma bai karɓi ba, dan in na kuɗinta ta karɓa ta ƙirge cas ta kulle abinta a zani ta barta a tsaye. Sai dare da malam yana cin tuwo, yadda ya ganta ya san ba lafiya, ya ce mata ta wanke hannu ta zo su ci. Suna jin ƙofar da inna ta yi daga ɗaki. Washe gari cikin ɗauki ta ɗauki tallan ta fita, kuma kai tsaye clinic ɗin nasu na garin ta dosa. A bakin wajen ta tsaya tana ‘yan leƙe-leƙe, sai ta hango shi tafe, kuma sai ta ga kamar ma wajenta yake dosowa. Ina wuni? Ta faɗa da sanyin murya tana kasa haɗa idanu da shi. Biyo ni, kawai ya ce mata, ya juya ta bi shi. Wani ofis ya shiga, jin bata shigo ba ya sa shi juya ya kalle ta. Sai ta shiga. An share shi tas, akwai kafet da kuma fanka na kaɗawa. Ya nuna mata kujera, ta je ta ajiye roba sannan ta zauna. Daga ya ɗauko kayan diresin ɗin ciwo ya je gabanta, sannan ya miƙa mata hannu. Da mamaki take kallonsa. Ba ta san me za ta miƙa masa ba sai ta fara kallon roba zogalanta. Miƙo min hannunki. Ta waro masa duka idanunta waje, gabanta na ci gaba da faɗuwa da sauri. Ba ta taɓa zama ko tsaya kusa da namiji haka ba. Balle yanzu ya zuba mata idanu yana jiran ta miƙo masa hannunta. To yayi me? Yar dariya ta bashi, sai kawai ya sa hannu ya kamo hannunta ya karkato da shi inda ya ga ciwon. Ta ji kunya ta kama ta. Ita ta ma manta da wani ciwo. Amma duk da haka wani sanyi ta ji tafukan hannuwansa sun yi mata kamar ta taka kankara. Zafin iodine ɗin da ya ratsa ta sa ta yi saurin zabura tana son janye hannun. Shh, ya fiddo sautin. Ta yi shiru. Me yasa kika bar ciwo haka a buɗe? Nan ma ta yi shiru, don bata san me za ta ce ba. Ai bakinta ma ya yi mata nauyi. Shi da ya yi disinfecting ɗin ciwon ya saka mata medicated plaster. Oya, ya faɗi yana sakin hannun nata ya miƙe. Ta saki ajiyar zuciya da bata san tun yaushe take riƙe da ita ba. Matan nan ta jiya ta shigo da wasu takardu a hannunta. Tana ganin ta ta faɗaɗa murmushinta. Yau an kawo min komai kenan. Ta gyaɗa mata kai. To a zubo min. Duka na nawa ne? Ta ji ɗan gayan ya faɗa. Saurin kallonsa ta yi. Ki bar shi nan sai a ba kowa. Yanzu ma kanta ta gyaɗa don bata san me ke sa harshen ta yin nauyi ba. To faɗi kuɗin, cewar mata. Zogale na 2,000 ne, dankali kuma 1,500. Ya zaro 4,000 sabbi fili miƙa mata. Ta karɓa tana jin hannunta na rawa. Ita yaushe rabanta da ganin sababbin kuɗi gal.
Tun Baba Idrisu na da rai, in ya bata barka da sallah. Sai ta ɓoye har sai sallah ta wuce bata kashe su ba, sai da kyar. Ba ni da canjin 500, ta faɗi a hankali. Ki riƙe. Da sauri ta fara girgiza kai. A'a, bari in samu. Ta juya za ta fita. Gobe idan kin zo sai ki ba mu da cikon. Ta gyaɗa kai. Ta dai ga matar da wasu abokan aikin nata sun ci wanda ta haɗa musu, amma shi bai ci ba. Ko ruwa bata ga ya sha ba. Da ta fita waje ta ga wasu mutane kaɗan ana musu awon jini. Ba dai ta san ko na me ba, amma ta ji an ce kyauta ne. Kuma an ba mutane da yawa zogala. Wasu kuma dankalin. Sai mutanen wajen suka dinga ƙaruwa. Wataƙila saboda abincin ne. Da ya ƙare ta yi masa sallama. Matar da ta ji abokin aikinta na kiranta Anti Mariya ta ba ta antibiotics da pain relief saboda ciwon tawai. Ta yi godiya ta tafi. A fuskar Inna ta ga mamakin dawowarta da wuri, ga robar wayan. Ta kawo kuɗi ta bata. Cikon na 500 ɗin zan ba da gobe. Baki washe ta karɓi kuɗin, sai shafa su take, amma don baƙin hali irin nata, bata ko damu da tambayar ya aka yi ba. Ta dai samu abinci. Allah ya kai mu, ga abinci nan ki ɗauka. Da daddare ta dinga shinshina hannunta. Duk da ta yi alaula, amma tana jin ƙamshin turarensa da ke jikin kuɗin. Ita fa ya gama burge ta. Washe gari har da ƙarin na 500 ɗin Inna tai. Wai tun da an riga an siya na kuɗin sai ta mai da madadin haka. Ba dai ta ce komai ba ta ɗauka. Kamar jiya, yau ma hakan ce ta faru. Kuma dai bata ga ya ci komai ba. Haka Inna ta sake kalmashe sababbin kuɗaɗenta. Sati 2 ana abu guda, kuma kullum mutanen ƙaruwa suke. Da yanzu har kuɗi ake raba idan ka je aka yi maka. Haka wasu za su sake koma, amma sai a ce musu sau ɗaya ake yi. A cikin sati na biyun ne Inna ta tafi Kurfi biki. Watan ta biyu, don haka bata je talla ba, makaranta kawai take zuwa. Ranar da ta dawo washe gari ta yi zogale da dankali ta bata, amma da ta je babu kowa a wajen. Sai ta ji babu daɗi, har sun gama sun tafi shikenan? Kamar za ta yi kuka, ba don cinikin ba, ita dai ta so ta sake ganin wannan 'yan gayin. Jiki a sanye ta tafi bakin kasuwa, ba dai ta samu saida duka ba ta dawo gida. Inna ta miƙo hannu karɓa, sai da ta miƙa mata ta bi ta da wani irin kallo a sheƙe. Kina nufin biki saida ba ko me? Ta gyaɗa kai, don ta san tijara ce a kwance. To iskancin naki ya motsa kenan. Wai majira, ina sabbin kuɗin da kike kawo min da? Ai Inna, bakin da aka yi ne masu gwajin lafiya nan da ke bada kuɗi. Su take kaiwa suna siya, a can ake bada sabbin kuɗin. Rukayya da ta fito daga kewaye ta yi karab ta faɗa. Aiko Inna ta juya tana kallonta. Kuɗi kika ce ana rabawa? In ji dai ba wata cuta ake kwakwaba mutane ba ko? A'a fa, ‘yan gidan mai gari duka an musu, kuma ya ce kare kai ne daga cututtukan zamani wai. Ke ni rabu da ni, da me ya kashe mu kafin su zo? Wai kuɗi suke ba kowa? Sai an miki awon tukunna, ta kuma ba ta amsa. Inna ta ɗan yi shiru. To uban wai hana ki faɗa mini tuntuni? Cutar dai kwana ɗaya in ma sun saka mini ai ba za ta kashe ni ba. Kuma can su da Allah. Amma na samo kuɗi na nima. Rukayya ta shige ɗaki tana faɗin, nima daga baya na ji. Ga dai mai zuwan nan ai a gabanki. Wani banzan kallo ta kuma watsa mata. Ke dai ba ƙaramar ƴar hasada ba ce wallahi. San biki ji daɗin halinki ba. Dan biki faɗa mini ba ai yanzu na ji. Kuma tsabar munafurci da kika ga ana ciniki a wajen shine yau sai ki yanke shawarar barin zuwa? Ba sa nan fa. Na je aka ce sun gama sun tafi. Wani kunci ya taso wa Inna. Ga rashin saida mata kayanta, ga kuma rashin samun wannan kuɗi da ta ji ana rabu. Za mu ga uban da zai ci da ke a gidan nan wallahi. Ni da ke ne, da ni kike magana. Tana ta sababi ta wuce. Ita ma ɗaki ta shige ta shirin Islamiyya ta yi sallah ta tafi. Zuciya ta cike da tunanin saurayin da ko sunansa bata sani ba. Ko ba za ta sake ganinsa ba, ta sa ranta insha Allahu kalar shi za ta aura. Ganinsa ya ƙara tabbatar mata da 'yan birni da 'yan bokon nan su take muradi. Sati ɗaya bayan nan sun dawo daga makaranta, kamar yadda ta tsirbi ta hanyar clinic ɗin, duk da ba ganinsu take ba, amma kawai daɗi bin hanya take mata. Mutane sosai ta gani suna ta shiga wasu suna fitowa. Ta sake ware ido sai ta ga motar nan da ta hango. Wani daɗi ya kama ta. Kai tsaye kam ta kutsa kanta cikin asibitin, ta samu waje ta tsaya. Marasa lafiya ne ake ta gani ana ba su magunguna, kuma wannan karan ma har da kuɗi ake bayarwa. Ta daɗe a tsaye bata ga ko alamunsa ba. Ranta babu daɗi ta duka ta ɗauki jakarta za ta tafi. He! Ta saki jakar ta faɗi ƙasa wanwas. Yadda ta haddace muryarsa, Ko daga bacci ta tashi tsaf za ta shaida ta. Kuma wani abu da ya sake matse mata zuciya. Ba zato hannunsa ya sauka a jakar tata a lokacin da ta kai nata hannun za ta ɗauka. Gaba ɗaya jikinta ya ɗauki ɗumi. "Hey!" ya kuma faɗi a lokacin da ta ɗago suka haɗa ido. Ya ɗage girarsa duka biyun. Wataƙila kallonsa take yi ba tare da ta sani ba. Wani nauyi da kunya suka taru suka yi mata da baibayi lokaci ɗaya. Da miƙe tsaye tana mai da gaba ɗaya kallonta a yatsun hannunta da take wasa da su. "Ina wuni?" Ta tsinci kanta da faɗa, cikin son gujewa halin da take ciki. "Lafiya lau, kuma sai kika ɓace muka daina ganinki." Lallai ma, ta faɗa a cikin ranta, wato ita ce ma ta ɓace ɗin. "Me kake a nan kuma? Zo mu je." Ta ɗago ido ta kalli wanda ya magana da bata san isowarsa ba. Fuska babu fara'a ko kaɗan, ko kallon inda take bai yi ba. Sai ta ji ya ce, "Khalid!" Sai kuma ya miƙo mata jakarta, ya bi wanda ya kira da Khalid ɗin da ya ja danga ya tsaya yana jiran ya zo su wuce. Haushi ya cika zuciyarta. Sai dai yatsun da ya ɗago mata masu alama da ban kwana ya washe haushin Khalid ɗin da ya kusa mamaye ranta. Ta gyara zaman jakarta, yau ranta fari ƙal ta wuni. Dan duk wani faɗa da inna ta yi mata akan daɗewar da ta yi bata dawo daga makaranta ta ɗauki talla ba, iska ya bi. Washe gari da ta ɗauko zogalen kai tsaye can ta nufa, kuma tun daga nesa ta hango ya nufo ta. Yana zuwa ya sauke mata, ya gaba ta bi shi a baya. Yau ɗin ma abokinsa mara fara'an nan ya sake datse mata farin ciki. Kuɗin ma shi ya bayar. To kusan kwana 5 ma hakan ne. Sai a kwana na 6 ne bata gan shi ba sam. Bayan ta gama ba duk wanda aka ce ta ba zogale, ta ɗauki roba ta yi musu ban kwana. Don wasu daga ciki har sun ɗan saba ma. Ji ta kamar ana binta a baya. Ta ɗan dakata sannan ta jiyo. Shi ta gani hannuwansa sargafa a bayansa. Ya yi mata murmushi, ita ma murmushin ta mayar kafin ta juya ta ci gaba da tafiya. Sai dai wannan karan a hankali fiye da yadda take tafiya da farko. Ko ba a sa rakiyar ta ne in koma? Ta ji me ya ce, amma maganar ƙarshen duk da ya yi ta kamar da wasa sai da gabanta ya faɗi, don ba za ta so ya koman ba. Sai ta tsaya amma ba ta jiyo ba. Tana jin sanda ya iso kusa da ita, ta ɗan matsa don ta ba da tazara a tsakaninsu. In yi tambaya? Ta jiyo ta kalle shi. Ita yake kallo, ta yi saurin yin ƙasa da kanta kunya na kama ta. Wannan ne karo na farko da ta jera tafiya da wani. Ko a hanya wani ya biyo ta, za ta dakata ta sallame shi kafin ta ƙara gaba abinta. Mm? Ta gyaɗa kai, ba ta san ya gani ba ko kuma haka ne ya zaɓi ya ci gaba. Kafin nan dai, ya ciwonki? Ya warke duka? Ta yi dariya a ranta. Ai da kyar ta cire wannan medicated plaster ɗin. Don babu yadda za ta yi ne, duk ta jiƙe ta yamutse, kuma gam ɗin ma ya gaji fiye da rabi ta taso. Ba ta son cirewa, duk sanda ta kalla sai ta tuna shi da tuna lokacin da yake saka mata. Mm? Ta ji sautinsa. Ya warke da daɗewa, ta ba shi amsa. Yanzu sai na yi tambayar ko? Ta gyaɗa kai. Sunanki, ya sunanki? Nabila, ta faɗi a hankali. Ya jinjina kai. Akwai daɗi, sunanki da daɗi. Idan na ce Bila za ki amsa? Ya Allah, me take ji haka? Gaba ɗaya ta ji iska garin ta sauya mata. Kamar ta kalle shi, sannan ta sake haɗa shi da Allah ya sake maimaita wannan suna da ya kira ta da shi. Fahad, sunan na kenan. Fahad Jamil. Kai ta gyaɗa, sunan na zauna mata kuma ya mata daɗi. A haka suka ci gaba da tafiya yana tambayar ta matakin karatunta da subject ɗin da ta fi so har suka kawo kwana gidansu. Zan shiga gida, ta faɗi. Sai ta ga ya juya dama da hagu sannan ya ce ina gidan? Ta ɗan yi dariya saboda ba gidaje a wajen sai an shiga kwanar. Da hannu ta nuna masa. Lungun gidanmu yana daga can kaɗan. Daga kamar zai yi magana sai kuma ya jinjina kai. Ok, sai gobe kenan? Ita ma ta gyaɗa masa kai. Tana jin idanuwansa a kanta har ta sha kwanar. Waje ta samu ta tsaya tana jin bugun zuciyarta. Ba ta son ta yarda da abin da zuciyarta ke kitsa mata, duk kuwa da abin da take so kenan har ranta. To amma kuma mai haɗa biri da gada. Dan daga rana idan ta je zai rako ta, wani lokacin in Khalid na nan ya je har ta bar wajen ba za ta sake ganin sa ba. A haka har aka ci sati ɗaya. Kuma kamar wancan karan, ta neme shi daga shi ya sauran ma'aikatan ta rasa sun tafi. Wannan karan abin ya mata ciwo gaskiya, dan da yanzu ai sun saba ko? Aƙalla da ya faɗa mata. Jikinta ba ƙwari ta koma gida.
Kuma hanyar dai bata fasa bi tana wucewa ba, amma har sati ya fita shiru, wani ya shigo shiru. Ta yi tunaninsa da hasashen yadda za ta ga sun dawo, amma shiru. Babu labari har tsawon wata 2 cif. A lokacin jikinta ya gama sanyi, ta kuma tabbatar da ba za su dawo ɗin ba, har ta rarrashi zuciyarta ta ci gaba da rayuwarta. Ana saura sati ɗaya su fara jarabawa ƙarshen zango, wadda daga ita za su shiga SS3. Ranar sun yi faɗa da Inna tun safe akan bata wanke mata kayan da ta jiƙa tun jiya da daddare ba. Ita kuma da ciwon kai ta kwana, ba kuma za ta kashe kanta ba. Rana ɗaya dai za ta bijire. Shi ne fa ta taso ta tun asuba, sai aka ci sa'a kuma malam ya sa baki. Abin da ya sake hasala ta kenan, ta ce ba ta da abinci. A haka ta zo makaranta, ana ta share-share ko ina ƙal. A wajen assembly aka faɗa masa akwai baƙi. Bata wani damu ba, don bata ma mai da hankali ta ji sauran bayanan ba. A bakin Na'iba take jin ƙarfe 10 idan an gama break, duk za su tattaru wajen assembly tun daga SS1 zuwa SS3. Cikin kasala ta isa wajen don yau bata ci komai ba. Na'iba kuma bata zo da abincin da take ɗan zuwa da shi ba wasu lokuta. Takalmansu dai suka cire suka zauna a ƙasa don da wajen fili ne. An da yi rumfa saboda baƙin. Kuma ƙila ɗaukar lokaci abin da za a yi zai yi. Hakan ta yi tunani. Wasu mata biyu sun sha fararen kaya su suka fara zama, sai can wani namiji ya zo. Shi ne ta ji ya yi bayanin za su musu lecture na sati ɗaya akan yadda za su kula da muhalli, abincin da suke ci da kuma ruwa, da kuma yadda za su kare kansu daga kamuwa da cututtuka da sauransu. Ta gyara zama sosai, don yanzu ta ɗan fara samun ƙwarin gwiwa, musamman jin Turanci ya fi yawa a bayanan. Duk da yana yi yana fassara abin da ya san ba za su iya ɗauka ba, ko yake buƙatar fassara. A yanzu lafiya lau ta iya Turanci. Wata letter har ƙananan essay writing duk ta iya. Kawai a baki ne baya fita sosai, tunda ba abokin yi take samu ba. Yan ba a cikin aji ba idan malam ya yi tambaya, da haka take shiga ran malamai sosai saboda ƙwazonta. Kamar walƙiya kawai ta ga mutum a tsaye daga gefe. Ta kasa yarda da abin da take hangowa, musamman da gefen fuskarsa ce kawai take hange, don yana magana da wasu mutane ne da bata san ko su waye ba. Da ya jiyo ta kalli fuskarsa sai ta ji gaba ɗaya kewarsa ta lulluɓe ta, kamar ba shi ɗin ba ne take gani. Tana kallo ya tattake ya zauna ɗaya daga cikin kujerun, ya haɗa hannuwansa. Ko kallon da take binsa da shi ne ya matsa masa oho. Kawai ta ga ya ɗago kuma sun haɗa idanu. Murmushin da ya mata ya narkar mata da zuciya. Ta shiga faɗaɗa fara'arta kamar ta miƙe ta isa gare shi. Kusan shi ne ya magana a ƙarshe, ya ba da shawarwari akan abubuwan da aka tattauna, sannan ya bar wajen. Turancin shi yana burge ta. Ita duk sai ta ji ya fi su iyawa ma da daɗin saurare. Zala waya take duk inda mutane suke gifta ko za ta gan shi, amma ba ta gani ba. Gudun kar ta makara ta ƙara wani laifin ya sa kawai ta yanke shawarar tafiya, duk da ta so sake ganinsa. Tana gab da fita makarantar ta ji muryarsa a bayanta. "Hey!" Ta jiyo da sauri. "Gani," ya kuma faɗi yana murmushi. Sai yanzu ta ga yana da dimple a gefe ɗaya, kuma ya masa kyau sosai. "Ko ba nema na kike ba? Na ganki fa, kar ma ki ce ba haka ba." Ta ji kunya sosai. Kenan yana kallonta? Sai ta yi saurin juyawa. "A yi haƙuri, wasa nake, ni ban ganki ba sai yanzu." Ta sauke ajiyar zuciya tana jin kunya da ta rufe ta ta ragu. Sai dai kukan da cikinta ya sa wata sabuwar kunya ta lulluɓe ta. "Kai, kai, kai, yunwa kike ji?" Ta yi saurin girgiza kanta, amma sai cikin nata ya zaɓi ya ƙaryata ta, don wani kukan ya sake yi. Ta dafe cikin kuwa da hannu biyu tana raba ido. Ya yi ‘yar dariya, sannan ya gaba. "Mu je, yau ni za a raka." Kamar ta tambayi ina, sai ta kasa, kuma ta tsinci ƙafafuwanta da binsa kamar yadda ya buƙata. Tafiyar da suka yi ba mai yawa ba ce, suka tsaya a wajen mota. Ya buɗe ya ɗauko wata leda ya rufe, sannan ya samu wani ɗan dakali ya zauna, ya nuna mata gefensa da hannu. "Zauna." Ta yi wuri-wuri da ido tana kasa zama. "Ba za ki zauna ba?" "In mutane suka dinga kallo na fa?" Sai ya miƙe tsaye. "Mu je mota?" Ta girgiza kai da sauri, abin da ya bashi dariya. "To ya kike so a yi?" Ya faɗa yana shafar sumar kansa da ke matuƙar burge ta. Bai tsammaci amsar ta ba, don haka ya gaba, sai ta bi shi. Motar ya buɗe ya ɗauko kafet ɗin sallah ya shimfiɗa daga nan bayan motar, ta yadda ko da wani zai gifta ba lallai ya san akwai wani a wajen ba. Ya nuna mata da hannu. Ba musu ta zauna tana cure ƙafafunta waje ɗaya. Ya ɗora leda a gabanta, ya buɗe.
Ta ga ya fito da wani gwangwani mai faɗi ya buɗe, sannan ya miƙo mata. Kai ta fara girgizawa, amma sai ta ga ya ɓata rai. Kina da halin gardama. Ta yi dariya. Ba ni da ita fa. Ƙarya nake kenan? Da zaro ido tana kallonsa tare da girgiza kai. Dariya ta bashi sosai ya ko dinga dariya. Ta bi shi da kallo har bata san sanda ya gama ba. Sai ganin hannunsa ta yi a saitin fuskarta. Ya ilahi, me yasa take sakin abin kunya ne a gabansa? Oya, ya kuma miƙa mata. Sai ta karɓa, ya kalli agogon hannunsa. Idan kika daɗe zan ƙarasa baki da kaina. Kafin ya rufe baki ma ta sa hannu ta ɗauki ɗaya ta kai baki. Wani tsu ta ji a kunnuwanta saboda daɗi. To bata san dai da me za ta kwatanta shi ba, tunda bata taɓa cin wani abu mai kama da kalarsa ba. Ta ci guda biyu, sannan ta kula da wata ƙatuwar takarda da ya ɗauko daga cikin ledar ya buɗe. Ta san kilishi kam, babu a cikin ƙauyensu, amma malam yana siyo musu idan ya shiga kasuwar Dutsen Ma. Ya karɓi gwangwanin kamar ta ce ba za ta miƙa ba haka ta ji, dan bata gama tantance garɗin da ta ji ba. Ke ‘yan gayu fa ba sa cin abu da yawa. Da tuna wata hira da suka taɓa yi da Na'iba a lokacin da take bata labarin bikinta da za a saka, kuma wai shi mijin danginsa masu kuɗi ne ‘yan gayu, a cikin Katsina suke. To kullum huɗubar ummanta akan ta rage shegen cin abinci ne kafin a kai ta gidan mijinsa raina ta. Dan da auren ma na haɗi ne, a yadda take bata labari yana da mata, amma wai matar bata zama, shi ne aka turo shi ya ganta. To da yake masha Allah, in ka ga Na'iba zaka ce ta wuce shekarunta, saboda kyawun diri da jiki da cikar halitta, sai bai wani Musa ba. To duk wata huɗubar da ake yi wa Na'ibar kamar a kunnuwan Nabila ake yi.
Oh, sai na tuna wani mawaƙi da yake cewa ku sassauta buri, ba lallai ne ku samu abin da kuke so ba. To Nabila dai ta saka buri da yawa a rayuwarta, kuma ga duka alamu shi sa ta zama disappointed. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.